نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na godiya Allah da wannan yammaci na 28 ga watan ɗaya, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, ga watan bakwai shekara ta muna nan a cikin littafinmu na Amin Kail Anam alaihi salatu wassalam, littafin da ban malami a Gani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi ya wallafa, Allah ya ji kansa da rahama. Satin da ya gabata mun kare babu sannan mun yi ta mun tsaya kuma mun yi na babin istisqa abu da ya gabata a sati da ya gabata a hadisin mu na 150 can ƙarshen sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah la yukhsafani li mauti ahadin wala li hayati fa idza ra'aytum dhalika fad'u Allah wa kabbiru wa sallu wa tasaddaqu. Abin da ke ciki na kuskure, naje ina saurara sai na ji gurin fad'u Allah wa kabbiru sai na ce wa kabbaru. To duk wanda ya ji na ce wa kabbaru kuskure. Abin da yake daidai shine wa sallu wa tasaddaqu. Ma'ana in kun ga rana ko wata bai da lafiya, to ku sai ku roki Allah, ku yi kabbara, sannan ku yi salati kuma ku yi sadaka. Sallah shi ne fadu Allah wa kabbiru wa sallu wa tasaddaqu. Allah ta samu da shi. Babu salatul khawf, wato babu da zai mana magana akan sallar tsoro, haka ake kiranta sallar tsoro, amma ana nufin sallah akwai yana na cewa na shi sace inna salata kanat wato an rubuta ta ne akan lokaci. Da shi ne babul mawaqit. Duk littafin da ya koyar da babu sallah, lokutan sallah, saboda me? Saboda sallah ana yin ta ne akan lokaci. Sa malamai suka ce salata to sai da sallah abu uku ne zuwa. Na farko yin ta da neman yardar Allah. Na biyu yin ta akan lokaci. Allah ya ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din, kaga ikhlas. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Saboda hadisin Malik ibn al-Huwairith, hadisin Bukhari, sallu kama ra'aytumuni usalli. To bayan wannan abu huɗu shine dawwama kana yi, ba yau kai gobe kake ba, ko kai biyu yau jibi kai uku gata kai huɗu, a biyar ce kuma kullun za a ringa yi. Shi yasa ya ce innal insana khuliqa halu'an idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'an illa almusallin alladhina hum ala salatihim da'imun. Haka ake kula da lokaci. To ita sallar tsoro sauƙi ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma jin kai daga gare shi, kuma da maslaha ta yaki da ita sallah din, kuma dan muminai wato su riki shirin su, har ku je kun dogara gaba ɗaya kun tafi sallah. Tunda ba a ce a bar sallah a lokacin da ake yaki ba, to kaga wannan sallar lalle sallah tana da matuƙar muhimmanci, kuma ba a ce kar a yi ta a cikin jama'a ba a lokacin yaƙin sai gurin da abin ya tsananta. Muna gane ha? To kaga idan kafirai suka gane za ku tafi sallah gaba ɗaya kuma ana yaƙi, sai su bari sai yaƙi kuna sujuda duk zo su kashe.
Shi sa Allah ya ce wanda kafaru law tafuluna an aslihatikum wa jatikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. Kafirai so suke kawai ku gafala daga makamanku da kuma shirinku. Gaba ɗaya kun tafi sallah. Da haka sai su karkato zuwa gare ku karkata guda ɗaya, duk karkashe ku gaba ɗaya. To shi sa addinin musulunci zai koyar da mu yadda ake yin sallah a halin yaƙi. Imam Ahmad ya ce ta zo da sifa sifa sifa, ta zo da sifa shida zuwa bakwai, kowace da yanayin da aka samu kai a nan za a yi ta. Amma Ibn Hazm al-Andalusi a cikin littafin sana al-Furu' ya ce ta zo kala wajen 14. Mun gane wannan? To shine addinin musulunci zai koyar da mu yadda ake yin wannan sallah, dan ya zanto cewa mu zama muna tafiya akan basira. Shi sa aka yi babi na musamman, babun sallar tsoro. An gane? A fagen daga a wajen yaƙi. Ana Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhuma qala: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف في بعض أيامه، فقامت طائفة معه وطائفة بإزاء العدو، فصلى بالذين معه ركعة، ثم ذهبوا وجاء الآخرون فصلى بهم ركعة، وقضت الطائفتان ركعة ركعة. هنا حديث إمام البخاري، باب صلاة الخوف وباب صلاة الخوف رجالا وركبانا. Haka ya fitar da hadisin a cikin Kitabul Magazi, babu ghazwati dhati riqa, babu ghazwati dhati riqa. Haka ya fitar da hadisin a cikin Kitabut Tafsir, babu fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idza amintum. Ya fitar da wannan hadisi a Kitabu Salatul Musafirin wa Qasriha, babu salatul khawf. Idan mun kalli wannan riwayar, ku kalle ta sosai kafin na ci gaba. Aya nan gurin cewa aka yi a sallabina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatal khawf fi ba'd ayyami, yana aka faɗa ko? To a waɗansu nuskokin na Umdatul Ahkam ana ƙara a gaba ce allati laqiya fiha al'adu, allati laqiya fiha al'adu. To wannan jumlar ba ta cikin Bukhari, ba ta cikin Muslim. Shi kuma wannan littafin an gina shi ne akan hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim, sai dai a waɗansu ruwayoyin daban. Ina ba ta mun gane. Idan mun kalli wannan hadisin, an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatal khawfi fi ba'd ayyam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana sallah, sallar yaƙi, sallar tsoro a waɗansu kwanakinsa. Muka je yaƙi da shi, sai mana sallah. To ya manzo Allah sallallahu alaihi yayi sallar? Fa qamat ta'ifatun ma'a, sai aka rabi gida biyu. Rabi sai suka tsaya sallah, manzo Allah yana gaba, su kuma suna mamu. Rabi suna ina? Rabi kuma suna gurin makiya, suna gurin kafirai, ana gwabzawa. Shi sai ce fa qamat ta'ifatun ma'a, wani yanki na cikin mutanen na sahabbai suna tare da Annabi sallama, sun tsaya suna sallah. Wa ta'ifatun bi idha'il adu, wani ɓangaren kuma suna can, wato suna gaba da gaba da makiya, ma'ana sun tsare makiya. Muna ga suna tare da makiya, makiya na nan, su suna nan. Rabi kuma sun je suna ina? Sun je suna sallah. Fa salla bil ladina ma'ahu raka'a. Manzala da ya tashi, tunda a halin tafiya ne, kaga raka'a biyu zai. To da haka sai wannan jama'a ta sallah, ta sai raka'a ɗaya da ita. An yi raka'a ita, thumma dhahabu, sai suka tafi. Wa ja'a al-akharuna, waɗannan wanda suke gurin makiyan, suke wajen kafaran, sai suka tafi su kuma sallah raka'a da. Kaga wannan su kuma sun yi nawa? Sai kaɗai sun dawo. Waɗannan kuma sun tafi suna yin raka'a ɗaya. Wa salla bihim raka'a, su ma sai manzo Allah ya raka'a ɗaya da su, sai ya sallama. Kaga shi yayi biyun sa. Wa qadat ta'ifatan raka'atan raka'a, kowane ɓangare sai suka rama raka'a ɗaya. Da Allah waɗanda suna tare da Annabi sallama sai suka yi ciko tasu raka'a, kaga sun gama. Suna Kai shikenan, haka musulunci ma. Da alamun gano na ko ita ce sallar tsoro. Haka ake a fagen daga, saboda addinin musulunci baya ɗaukaka sai ana buga da kafirai. Tsoro, kar mu yarda da tsoro. Shi sa hadisin da ke cikin Sunan Abi Dawud, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ai sauran al'ummomi za su zo su kewaye ku suna tsakura ku kamar yadda masu cin abinci suke kewaye kwano, kowa yana tsakura. Kagan kun tsaya ba ku tare su ba, za su ƙara da ku. Sahabbai suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam: amin qillatin idan nahnu ya Rasulullah? A wannan lokacin ba mu da ƙarfi ne, ‘yan kaɗan ne mu? Manzo Allah ya ce a kuna da yawa, sai dai yawan naku yawan kun kogi ne, saboda mai rauni ya same ku. Sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, mai rauni? Dan su san rauni ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce musu rauni abu biyu ne, in dai al'umma ta koma wannan abun guda biyu to al'umma ta lalace, shine hubbud duniya wa karahiyatul maut. Raunin da ya same shine son duniya da kuma tsoron kar a mutu. Ita duniyar nan tun kafin ka zo duniya Allah ya raba abin da zaka samu. Ga hadisi nan muna karanta cikin Bukhari da Muslim. Mutum zai kwana 40 yana gudan mani a cikin mahaifiya, a mahaifa. Daga nan zai zama gudan jini, shi ma kwana 40, kwana 40, ba kwana 80 ba. To daga nan zai koma gudan tsoka. Wata nawa? Wata 4. Sannan sai a aiko mala'ika kuma umarce da rubuta abubuwa guda huɗu. Za a rubuta mai arzikinsa da ajalinsa. Duk arzikinka sai an rubuta, kuma Annabi sallama ya ce ba wata rai da za ta mutu sai ta gama cinye arzikinta. Ajali, arziki. Kamar yadda ka san ajalinka sai ya same ka duk gudun da kake yi, duk shekarun da Allah zai baka, to haka kuma arzikinka ma sai ya same ka kafin ka gama kamar duniya. Sannan za a rubuta mutum irin ayyukansa. Sannan za a rubuta dan wuta ne ko dan aljanna. Wata riwaya wani sahabi ya ce ah to tunda an rubuta wani dan wuta ne wani dan aljanna, to wani aiki za mu yi? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a'a, ai shi dan aljanna za ga yana aiki irin na yan aljanna, dan wuta ma za ga yana aiki irin na yan wuta. Kowa yana yin aiki ne akan abin da aka rubuta masa. To wannan tsoron mutuwa iya daga cikin abin da ke sa addini ya rauni da kuma son duniya. Shi sa sahabbai za ga ba sa son duniya, su bayar da ita ma suke. In ba bayar da ita ba, ka kalli mutanen Madina fa. Mutanen Madina, mutum yana da mata ya ce zaɓi wacce kake so in saka ka aure. Ga gona ta nan ya saukar da ruwa, bari in raba biyu in ba wurin ruwan nan ka abin nan. Ga kuɗi na jari ne, bari in raba mana. Haka suke muhajir. Duniya ba ta gaban su. Da haka duk al'ummar da ta sa neman duniya, to wannan al'ummar ta lalace. Me yake ba mu wahala a Najeriya shine shugabanninmu gaba ɗaya 'yan neman duniya ne. Kowa jira yake samu kujera ko ya take, ya kamfata abin da zai kamfata shi da yayansa. Kowa daga cikinsu. Sai 'yan kaɗan daga ciki, 90 to 95%, za ga cewa arzikinsu dukiyar ƙasa ne. Da an bar wannan arzikin an juya shi da kowa zai samu. Amma sai ka ji sai mutum ya gama cutar ku kawai ce wai a yafe masa. Kuma lokacin da yake cuta fa ya san cuta yake fa, ya san azzalimi ne shi, ɓarawo ne, macuci ne, ya sa mutane a cikin bala'i. Amma ya gama sai ce wai a yafe masa, ya kuskure. Wanda wannan kaga har ya ja wasu daga cikin malamai wasu na cewa in ma baka yafe ba Allah zai yafe ma. Kaga wannan maganar ko dai rashin sani ko son zuciya, ka ce wai in ma mutum bai yafe ba wai Allah zai yafe. Na yi bayani satin da ya gabata, ba buƙatar sai na ƙara wannan bayanan. Dole ne sai an mai da haƙƙoƙi zuwa ga masu shi. Mun gane wannan? Sannan a lahira za a biya ne da lada da alhaki. Misali, wannan bawan Allah yana da haƙƙi na ₦5,000 a hannun Malam Zaharaddin. Malam Zaharaddin ya karɓi kuɗin nan ta hanyar zalunci, misali, ya ƙi biya shi, Allah ya tsare shi. To don haka in an je lahira a haka za a ɗebo ladan Malam Zaharaddin gurgurdon 5,000 a biya wannan. Sai a ce to wanda ake bi 5,000 ɗin bai da lada, to sai a ɗauki zunubin wannan gwargwadon 5,000 sai a ba wancan. To waɗanda suke so su yi wannan maganar, na ji wanda daga cikinsu ma wallahi tausayi ya bani. Sai ya kawo hadisai, hadisin Abdullahi dan Abbas da ke Muslim cewa wai idan musulmi ya mutu sai aka samu a cikin wanda suka aka samu mutum 40 wanda ba sa shirka suka yi masa sallah, wai Allah zai bayar da cetonsa. Wata riwayar mutum 100 Allah zai ba da cetonsa. Tambayar da zaka yi na farko, waye ya ce ma a cikin waɗanda suka yi mamaci sallar gawa akwai mutane 40 wanda ba sa shirka ko mutum 100? Waye gaya ma? Lalibe ne a cikin duhu. Abu na farko kenan. Baka da wani dalili zaka yanke ka ce kaga mutane 40 ko 100 wanda ba sa shirka. Na lamun gane? Sannan abu na biyu, wannan yana magana ne akan haƙƙi tsakanin Allah da bawa. Yana magana akan haƙƙi tsakanin Allah da bawa. Amma tabbas Allah bai yafe haƙƙin wani. Shi sa zaga malamai da suka yi magana akan sharuɗan tuba, bayan annadamu alama fata, sai anniyatu Allah ya'uda ila dhanbin, sai wa an yatruka al-ma'siya. Sai suka ce idan wannan laifin tsakaninka ne kai da bawa, to sai ka biya shi haƙƙinsa ko ka nemi ya yafi ma. Na lamun gane? Shi sa za ga shi manzo Allah ma in ya zanto cewa kai ba mutumin kirki ba ne, baya ma sallah. Akwai hadisi da ke cikin Musnad na Imam Ahmad, kai hadisin yana cikin Muwatta, yana cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Nasa'i da Ibn Majah. Duk Albani ya dan yi magana akan hadisi cewa an je yaƙin Khaibar, sai wani mutum ya rasu. Da aka zo za a mai sallah, sai ya ga ya a cikin kayan ganima ya saci waɗansu duwatsu na ado. Manzo Allah sallama ya ce ku dan uwanku sallah, ni ba zan mai sallah ba. Haka idan muka kalli hadisin Abu Qatada, in an yi rasuwa manzo Allah sallama sai ya yi tambaya, mutumin kirki ne, an mai yabo mai kyau ko an mai na banza? In an mai na banza, manzo Allah baya mai sallah. Yanzu Allah irin shugabannin Najeriya da babu abin da suka bi sai sata, wannan ya kamata ma wani mutumin kirki in sun mutu je mu sallah? Bai kamata ba. Mutumin kirki mai kusa da Allah, mai ibada, mai bin dokokin Allah, wallahi bai kamata a gan shi a wajen sallar su ba. Kun talakawa miliyan 200 zuwa miliyan 300 a cikin bala'i da musiba, kuma a samu wani malami wai zai kare waɗannan da shubuhohi. Kuma mutum zai bayani yanzu yana faɗar ai mun biya musu karatu. Ba tawazu ba komai. Mu ba malamai ba ne, almajirai ne, amma za mu faɗi bayanan da shi shine gaskiya ko mutane za su gane. Na daga cikin shubhar da suke kawowa shine shubhar qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Wai Allah ce inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Masu kafa hujja da wannan ayar zan so su karanta wani littafi na tafsiri. Sunan tafsirin ɗaya da tafsirin Ibn Kathir. Sunansa Tafsirul Qur'ani al-Azim na Abu Hasan Ali ibn Muhammad ibn Abdus Samad shekara 641. Da ya zo kan wannan ayar sai ce idan Allah ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, ya ce wannan mutlaq ne, ya ce wannan ayar mutlaka ce. Dole kuma idan ya sa nasi mutlaqi, dole ne sai an yi taqyidin sa da nasi wanda yake taqyidi. Ɗaya kenan. Ko malamin bai yi shi ba, ya ce wannan ayar an sake ta ne ba tare da yi mata kaidi da tuba ba. Ma'ana idan ka cuci wani ɗan adam sai ka tuba, idan ka tuba kuma sai ka biya shi haƙƙinsa. Da Allah mun gano wannan? To zai ke wanda suka kafa hujja da wannan ayar su karanta wancan tafsiri, mujalladi 2 ne. Sannan mu kalli wani hadisi da suke kafa hujja da shi, shine hadisin wani bawan Allah da ya kashe, hadisin Bukhari da Muslim, da ya kashe waɗansu, da ya kashe mutane 99, iya na Riyadus Salihin. Da ya kashe mutane 99, sai ya je gurin wani mai ibada zai tuba, sai ya ce ina, ai ba kai ba tuba, sai ya cike 100 da shi. Daga ƙarshe sai aka wani mai wani malami mai ibada masani, ya je ya tambaye shi, ya ce ai zai tuba. Bawan Allah nan sai ya tuba. A cikin sharaɗin tuban da Allah ya sa masa shine ya bar garin su, garin sabo ne, ya tafi wancan garin, shine garin wato tauhidi da biyayya ga Allah. Ya tafi a hanya na wannan tuban, sai wannan bawan Allah, Allah ya karɓi ransa. Da Allah ya karɓi ransa, sai mala'ikun rahama suka zo suka ce namu ne dan ya tuba. Sai mala'ikun azaba suka zo ce namu ne, bai taɓa aikin alkhairi ba.
Sai Allah ya turo mala'ika a surar ɗan adam da ya musu hukunci. A wata riwayar aka ce Allah ne wa ƙasashen guda biyu wahayi, ke ƙasar alkhairi matso kusa da shi, ke ƙasar sharri nesa da shi. Da aka auna sai ga ya fi kusa da ƙasar alkhairi, sai aka tafi da shi. Amma ya tuba ko bai tuba ba? Ya tuba. Kuma Allah ya gaya mai da ya tuba ga abin da zai yi, ko Allah bai gaya masa ba? Da Allah ya gaya masa abin da zai yi, ya je yayi ko bai je yayi ba? To kai an ce in ka tuba sai ka biya. To ka biya ne? Da aka ce za a yafe? Ka biya? Sannan mu sani fa, hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, hadisin Bukhari da Muslim: awwalu ma yuqda bainan nas bid-dima. Farkon abin da za a fara yin hukunci a tsakanin mutane shine jini. Jini ne. A hadisin Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan aka kashe mutum, zai janyo wanda ya kashe shi ya kawo shi gaban Allah, ya ce, "Ya Ubangiji, tambayi wannan me yasa ya kashe ni?" Muna gane ha? To sannan tambayar da za a yi shine, shi rai haƙƙin waye? Malamai suka ce rai haƙƙi ne na Allah, amma akwai haƙƙi na ɗan adam. Da haka idan mutum ya tuba, to Allah maɗaukin sarki ya yafe masa haƙƙinsa shi Allah, amma haƙƙin ɗan adam sai an zo an yi hukunci a ranar alkiyama, an yi kisasi. Haka malamai suka faɗa. Ka karanta littattafai da dama da suke magana akan wannan hadisi. Kaga kenan yanzu idan aka ce Mr. A ya kashe Mr. B, Mr. A sai ya tuba, to dama haƙƙi biyu ne, akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin bawa. To da ya tuba, Allah ya yafe nasa haƙƙin. To sauran haƙƙin bawa shi kuma za a je a yi kisasi a ranar alkiyama. Wannan bai saraya ba, bai saraya ba. To abin mamaki ma, akwai hadisin da suke kafa hujja da shi. Hadisin in ka bi isnadinsa, ko dai ya zama du'af din nasa shadid ne. Kai, a isnadin Aisha ma har da rawin kazzab, har da mai ruwayar hadisi makarici. Hadisin ya zo ta hanya biyar. Ya zo ta hanyar wani Judan, wanda da ƙarshe ana saɓani akan cewa sahabi ne ko ba sahabi ba ne. Shi sa waɗansu suka ce hadisin mursal ne, kuma mursal kaga yana cin anwa'ud da'if. To ya zo ta hanyar Jabir, ya zo ta hanyar Anas, ya zo ta hanyar Aisha, ya zo ta hanyar Abu Huraira. Ko dai ka same shi da'uf shadid, ko kuma ka samu akwai rawi makaryaci ma a ciki. To wannan hadisin za a yi hujja da shi. Wai hadisin da yake cewa man i'tadara ila akhihi bi ma'dira falam yaqbalha kana lahu wato mithla khati'ati sahibi makasin, au kama qala alayhi salatu wasallam, cewa wai idan mutum mani tazara ila akhihi bi ma'diratin, duk wanda ya sai kai mutum laifi sai ka bashi uzuri, da aka baka uzurin falam yaqbalha, sai ka ki karɓa. Muna gane? To wannan mutum wai yana da zunubi kamar zunubin dan cuwa-cuwa, mana yi wanda zai je ci dukiyar wani, dan garari ma ya ci dukiyar wani, ya ci dukiyar wani, wai shine irin zunubin sa. Kawai dan an ce dan an ka ba da uzuri ba a karɓa ba, kai ne kuma mai laifi. Allah, a wani addini za a samu wannan? Duk inda Allah ya ce ayyafiya, ba fice aka dole sai ka yafi ba. In ka ga dama za ka rama, in ka ga dama kuma za ka yafe. Wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqiftum bi, sai ce wala in sabartum lahuwa khairul lisabir. Allah ya ce faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Allah ya ce jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Wani guri ya ce faman afa wa asla fa ajruhu ala Allah. Kaga wannan duk so ake ka yafe. In ka yafe shikenan, in baka yafe ba kuma za a baka haƙƙinka. To da haka maganar cewa wai in baka yafe ba wai Allah zai yafe, ba wannan maganar, babu ita. Domin duka maganin wannan su ne hujjojinsu da ire-irensu. Wata hujjarsu da mun faɗa ba shine ai Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wai Allah baya gafarta duk wanda ya mutu yana shirka da shi, amma yana gafarta duk wani abu koma bayan wannan, sai ka mai kaidi da cewa a cikin haƙƙin Ubangiji. Kayi zina, kayi luwaɗi, kayi kaza, kayi kaza, in ka tuba kafin ka mutu sai Allah ya yafe ma, ko kuma in ka mutu da wannan zunubin ba za ka je lahira a ce wuta za ka ba.
Kana cikin mashi'a ta Ubangiji, in ya ga dama ya yafe ma, in ya ga dama me ya sa ka wuta. Kaga wannan a cikin haƙƙinsa ne. Na mun gane? A cikin haƙƙinsa ne. Abinda malamai suke faɗa wanda ya rikitar da masu irin wannan ra'ayin shine, malamai suka ce kai ne ka karɓi bashin wani, hadisin Bukhari, sai ka kasa biyansa. Ka karɓi kayansa a kasuwa ya narke ma, ka kasa biya. Ka ara abinci a gidan saboda gidanka babu, ka kasa biya, amma kana da zuciyar da kake so ka biya, amma har ka mutu baka biya ba. To wannan hadisi na cewa man akhadha amwalan nas yuridu ada'aha addallahu anhu, to a nan hadisin yake aiki. Ka karɓa ta hanyar halali da shari'a ta yi ita, amma ka kasa biya. To malamai suka ce Allah zai biya ma, ko dai ya biya ma ta hanyar ya baka yalwa a duniya ka biya tunda kana da zuciyar, ko kuma an ka je lahira baka samu wa Allah sai ya biya ma, amma ba kwata kai ba. Yandan Allah a ce haka za a Bello Turji, duk zaluncin da Bello Turji ya kawai ya je lahira a ce mai an yafe mai, bai tuba bai mayar da haƙƙi ba. Duk shugabannin Najeriya da suka jefa talaka a cikin musiba, ba sa iya ci, ba sa iya sha, kawai suna zuwa lahira shikenan ruwa ta sha. A dan uwa, mizani za a sa. Wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ce baran da za a zalunta. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Haƙƙi ko ya yake, in ya kai ƙwayar komayya sai an zo da shi a wannan ranar. Kuma da ka zo kace an yafe kisa, ana ma Allah ya faɗa Qur'ani wannan. Ya ce walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athaman yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ya ce zai yafe mai shirka da mai kisan kai da mai zina, zai yafe musu, amma mai illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Da haka abin da malamai suka ce, zan rufe da shi. Ka karanta tafsirul Qur'anil Karim na Muhammad Salih Al-Uthaymin, ka karanta wannan tafsirin, ka karanta tafsiri na Ibn Kathir, ka karanta Fathul Qadir, ka karanta da yawa daga cikin tafsirai. Abinda malamai suke cewa, kayi ayyuka na ba daidai ba, kayi ayyuka na ba daidai ba, ila ka ci kuɗin wannan, ila ka zalunci wannan, daga baya sai ka ji wa'azi, sai ka tuba. Da ka tuba, let's say Malam Umar yana da 50,000 a wajenka, ka zalunce shi, kuma kana sane ka san zalunci ne, amma saboda shedan ya fi ƙarfin ka kai wannan zalunci. To na farko sai ka tuba, sannan bayan wannan tuban sai ka je ka ɗauki 50,000 ɗin Malam Umar ka bashi. Ga tuba ga biyan 50,000. To baka da 50,000, sai ka je gurin Malam Umar ya yafe ma. Baka je yafe ma ba, kana ta ƙoƙari, kana ta ƙoƙarin ka samu ka bashi da wannan imanin naka da wannan tuban. To sai kuma ka koma ga Allah. To shine irin su Ibn Taymiyyah suke cewa mai yiwuwa Allah na iya biya ma, amma da sharaɗin tun kana duniya ka tuba, ka yi ta ƙoƙarin ka samu kuɗinsa ka biya shi, baka samu ba har ka mutu. To su shugabannin Najeriya kuɗin mu yana hannunsa yanzu, su dawo da shi. Ko kai ba su bayar ba shikenan ta ruwa ta sha. Kuɗin mu ne suka sace suke juyawa. Asibiti sai mutum ya shugaban ƙasa shekara 8 bai samar da asibitin da za a duba shi a Najeriya ba, sai ya je can wani kemis ya mutu a Ingila ko a America ko a wani guri. Kuma sai a zo a ce ka yafe, in baka yafe ba kuma kai ne mai laifi. Ni da nake magana na yafe, amma ko ba za ka ce kowa ya yafe ba. Kuma yafe wadda na yi shi ne zaluncin da na sani, wanda ban sani ba kuma ban yafe ba. In dai an zalunce ni, in dai akwai haƙƙi, ban yafe ba. Da haka wannan fatawar illarta shine za ka sa shugabannin Najeriya su ci gaba da zaluntar talakawa. Wallahi dan ba kwa mu'amala da mutane ne sun san gidanku suna zuwa, wallahi wani sai kai kuka.
Wallahi kullun ne sai an zo gidana, ba a karya ba, ba a ci na rana ba, ba a ci na dare ba, mutum biyu, mutum uku, mutum biyar. Wanda da kuma mutane suna iya yi, amma saboda zaluncin shugabanni da rashin kirkinsu da rashin mutuncinsu. Kuma wallahi ba ku yi laifi ba in kun musu addu'a mummuna, ya halatta wallahi. Ba wani laifi a ciki. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. A ƙarƙashin wannan, in addu'a ya kamata ku yi mutum ya mutu ku masa, gwargwadon zaluncin da ya muku, gwargwadon muguwar addu'ar da za ku yi masa. Mutane sun mai da mu kawai waɗansu bayi, kawai sai su sai rena mana hankali. Yau ga mutum yana PDP, sai ga kuma to me bambancin PDP da APC? Lokacin da aka zo ana mulkin APC a zamanin shugaban Muhammadu Buhari, mutum ɗaya ne ba ɗan PDP ba, shine Buhari a cikin gwamnati. Amma duk yan PDP ne da suka ɓata wa PDP suna, kawai sai suka canja, sai suka koma APC, kawai sai kuka bi su. Ina ka taɓa haka? Sai ga mutum ya fito ya ce duk wanda ya ƙara zaɓar jam'iyya kaza mahaukaci ne tuburan, daidai ke da ya cika kansa wuka. Kawai washe gari sai ya gan shi a jam'iyyar. To shi ko menene shi? Shi mai hankali ne ko shi mahaukaci ne tuburan? Malamai su ji tsoron Allah. Ba ita matsalar addini ba wata matsala wacce aka zo ka ringa mu ne muka sani, mu ne kaza, mu ne kaza. A'a, mu kalli gaskiya, mu ga al'umma gaskiya. Wallahi duk wanda ya je da haƙƙin mutane lahira, wallahi sai an mayar da wannan haƙƙin, kuma za a biya ne da lada ko kuma da zunubi. Inda Allah zai yafe, na riga na yi bayanin sa, haka ne ko? Allah ta'ala ya shirya da mu. Wannan hadisin ya nuna mana shari'a ta nuna da ake yin sallar tsoro da kuma dalilin da yasa ake yi. Abu na biyu, ada'u salati ala hadhihi surati alwarida fil hadith. Sallar tsoro za a iya yin ta akan wannan sura da ta zo a cikin wannan hadisi. Abu na uku, jawazul harakati fi salati li maslahatiha, halaccin ai wani motsi a sallah saboda maslahar sallah. Ina motsi yake? Shine wanda da suka yi raka ɗaya kuma sai suka dawo gurin makiya, ai motsi suka ba na sallah ba. To in akwai dalili ya halatta. Yanzu ana buga ma gida, kana kallon gabas, ka yi raka a farko, in ka ce za ka ci ko kai sallama, musamman kana nafila, akwai laifi ka matso gaba ka buɗe ƙofa ka daka ci gaba da sallah? Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Karanta Zadul Ma'ad. Abu na huɗu, hirsu shari'a ala iqa'il ibadi as-salatu fi miqatiha. Mana shari'a tana nuna cewa bayi su ringa yin sallah akan lokacinta. Abu na ƙarshe, istadalla ustudilla bil hadisi ala wujubi salati al-jama'ati wa idami amriha. Wannan hadisin ya daga cikin hadisan da aka kafa hujja da shi akan wajabcin sallar jami'i. Baka da hujjar yin sallah a cikin gida bayan ga masallaci. Tun da gashi a halin tsoro ma an yi sallah a jami'i. Amma ne yana jin an yi kiran sallah a gidansa, yana ji bai fiye taku kamar 500 ba, ya zo daku 500 ko 1000, wani ma ba zai wuce 500,000 ba. Ya takun da zai zo masallaci, amma ba zai zo ba. Bisa su daga cikin magabata suke son zama kusa da masallaci. Kuma wannan ba ku shawara, duk wanda ya ɗanyi kuɗi ya gina katin gida, to masallaci a kusa da gida. Kullum da kai da iyalanka jami'i ba zai ringa wuce ku. Ni na gwada na gani. In na zama mai kiran sallah ma ni nake fitowa, wata ran na zama ladani, wata ran limami, wata ran mamu, haka nake. Allah ya sa mu dace. الحديث الخامس والخمسون بعد المئة، أن يزيد بن رومان عن صالح بن خوات ابن جبير أمن صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة ذات الرقاع، صلاة الخوف، أن طائفة صفت معه وطائفة وجاه العدو، فصلى بالذين معه ركعة ثم ثبت قائما وأتموا لأنفسهم، ثم انصرفوا فصفوا وجاه العدو، وجاءت الطائفة الأخرى فصلى بهم الركعة التي بقيت، ثم ثبت جالسا وأتموا لأنفسهم ثم سلم بهم. الرجل الذي صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم هو سهل بن أبي حثمة. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Magazi, babu ghazwati zatir riqa. Muslim ya fitar da shi a Kitabu Salatil Musafirin wa Qasriha, babu salatil khawfi. To wanda ya ruwaito wannan hadisi, Yazid ibn Ruman, tabi'i ne kuma thika ne.
Kuma mahaddacin littafin Allah ne. Qari'un alimun kathirul hadis. Ga tilawa, ga ilimi, ga yawan hadisi. Rawa an ba'd sahaba, ya rawaito hadisai daga wasu daga cikin sahabbai. Wa rawa anhu jam'un min at-tabi'in. Wannan su daga cikin tabi'ai da yawa sun yi riwaya a gare shi. Tugufiya sanata 30 wa 100, ya mutu a shekara ta 130 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane? Shine Yazid ibn Harun. Sai Salih ibn Khawwat ibn Jubair. Shi kuma wannan sun Abu Abdullahi al-Ansari, shi ma tabi'i ne. Yana da yawan hadisi. Muna gane ha? Jubair ibn Mut'im shine babansa. Dan sahabi ne, babansa sahabi ne. To yake cewa shi kuma ya jiyo hadisin daga wani wanda ya salla tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Zatur Riqa. Waye wannan? Shine Sahlu ibn Abi Hathma. Sahabi ne, shine ya ba da wannan hadisi. Ga wannan sifar din ita kuma take sabanin wacce. Anna ta'ifatan saffat ma'a, sai suka kasu gida biyu din, sai suka zo suka yi sahu tare da manzala sallallahu alaihi sai ba su sallah. Kaga amma muna gane ha? Wa ta'ifatan wijaha al'adu, da jama'ar kuma taje tana fuskantar makiya dan kar a ba su dama su zo su kashe. In ka tafi sallah gaba ɗaya sai su kashe ku, amma rabi suna nan, in sun kawo hari to akwai rabi, rabi kuma suna zuwa su yi sallah. A wannan halin ma ba a ce kar a yi sallah ba, amma sai ga matashi yana wasa da sallah. Kaga saboda ana buga tsakanin Barcelona da Real Madrid, suna gidan kallo, da haka ranar dole sai an yi komai a gabansa. Kai ka ɗauka lada zai samu, ga ɓata lokaci, ga rashin bacci, sannan ga karkash kuɗinka, kuma ga ba lada. Dala ba haka ba ne? Shi sa ga matasanmu da yawa duk sunan kwalolukan nan sun haddace su duka. Da haka ana cewa Barcelona da Real Madrid, wani na nan ya tuno first 11 na Barcelona da Real Madrid, ko ba haka ba? Ji ya tuno. A zo za a yi Liverpool da Arsenal, ko za a yi Juventus da AC Milan, ko da Inter Milan, ko PSG da waye da sauransu. Duk ya ja kalla, ya ɓata lokaci. Sunan sahabbai ba wahala: Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Sa'ad, Sa'id, Az-Zubair ibn al-Awwam, Abu Ubaida, Talha, sai Abdurrahman ibn Auf. Ga sunan su 10 al-ashirin rashidun bil janna, ba wahala. Amma duk inda ka je ka samu sunan yan bal ɗin nan wahala ne. Amma dai sun haddace, sun haddace, kuma sun je sun ɓata lokaci a gurin. Shi sa duk wanda ya sa bal a ransa matashi, to ko za a same shi bai yi karatun boko sosai ba, bai na addini sosai ba, saboda ita boko cin lokaci take. Da safe ka je makarantar boko, ka dawo, ka dan huta, ƙarfe 4 na yi ka ɗauki boot ɗinka ka tafi filin kashu ko rafin ɗan nana ko cikin makaranta ko nan Ɗorayi Babba, ka je ka da kibal. To kana dawowa ƙarfe 7, to kuma kila akwai Premier League ko Champion League ko mawaye League, duk gasu nan. Zai je kalla, ba zai dawo ba sai 12, 11, ƙarfe 1. Iya kwanta bacci, ba zai tashi ba sai ƙarfe 6. To dan Allah, me wanda zai amfane shi? Ba kai ba. Ka zama matashin da in ka girma kana da abun yi tsakaninka da Ubangiji, kana da abun yi tsakaninka da al'umma. Haka ake son matashi. Duk matashin da yake so ya nasara a rayuwarsa, ya riƙe abu uku zuwa huɗu. Na farko, karatun addini shine farko. Na biyu, sana'a. Na uku, karatun boko. Na huɗu, ibada. Kagan ka riƙe wannan, to zaka taso yarinta mai kyau. Shi san kalli Annabi Yahya, Allah ce: Ya Yahya, khudhul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zaka wa kana taqiya. Sai ce wa barran lam yaj'alni jabbaran. Anya kuwa jabbaran shaqiya ko jabbaran asiya? Annabi Isa ne mai jabbaran shaqiya ko? Yawa, a gyara tilawa. Fa salla bil ladina ma'ahu raka'a, waɗanda suka tsaya da sai musalla raka'a da, thumma thabata qa'iman, da ya raka'a ɗayan sai ya tsaya a tsaye. Wannan kuma yana tsaya tsaye akai, sai ce wa atammu li anfusihim. Su dai wannan wanda ya raka'a ɗayan da su manzo Allah yana tsaye, kawai sai suka ciko ɗaya, suka yi sallama, Suka koma gurin makiya, shine sun mansarafu, sai suka tafi. Fasafu wijahal adu, suka je suka yi sahu suna fuskantar makiya. To ina wancan da suke fuskantar makiya? Waja'at ta'ifatul ukhra, waɗannan da suke su ne farkon gadin makiyan, su ma sai suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa salla bihim ar-rak'ata allati baqiyat, sai manzon Allah ya musu wannan raka'a ɗayan tasa da ta saura. Su sun samu raka'a ɗaya, shi kuma ya yi raka'a nawa? Daga nan sai ya sallama. Dama su wancan suna yin biyun, sai suka yi sallama. Thumma thabata jalisan, da ya musu raka'a ɗaya sai ya zauna a zaune zaman tahiya, bai yi sallama ba. Wa atammu li anfusihim, sai suka ciko wa kansu raka'a ɗaya. Thumma sallama bihim, sai manzo Allah ya musu sallama, shikenan an gama. To wannan kuma ita haka take. Malam ya ce ar-rajulu alladhi salla ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam huwa Sahal Ibn Abi Hathma, wanda ya salla tare da manzo Allah da ya ce amman salla ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, to wanda ya wannan sallah shine Sahal Ibn Abi Hathma, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Abu na farko da za mu koya a hadisin nan shine makanatu salati fil islam, matsayin sallah a musulunci. Karka yadda kai wasa da sallah. Abinda ake so ma nafilarka tafi sallarka ta farilla yawa, tunda sallar farilla raka'a bakwai ce. Muna da rawatib ma raka'a nawa? 10. Kana da sallar dare, an baka dama kai 11 ko 13. Kana da sallar duha, muna gane ha? Kana da tahiyatul masjid, kana ka ringa nafilfili da yawa, saboda ba inda bawa zai kusaci Allah in ka roƙe shi ya amsa irin a cikin sujuda. Shi sa a sujuda addu'a ake. Ka roƙi Allah kuɗi, ka roƙe shi ilimi. Ba wanda ya ce ba roƙon Allah kuɗi, ka roƙa. Yawwa, dan Najeriya nan inda azzalumai suka samu gaba, in ba kuɗi akwai matsala. Yawwa, saboda kuɗin Najeriya duk ɗebewa ake. Bayan an mutu a ce da Allah ku yafi. Allah ya fi musu, mu Allah ya fi mana. Mu wa bakin ciki Allah ya fi kowa. Duk wanda zai shiga aljanna madalla. Wata rana muna Nigerian Law School, sai wata ran ne huɗu ba. A lokacin da ne huɗu bar, sai wani ya zo ya musulunta. Bayan ya musulunta mun koma ɗaki, sai wani bai rabe, ba zan faɗi sunansa bai, zo ya same ni a ɗaki, ya ce, "Malam, me yasa ka yadda ya musulunta?" Na ce, "Me yasa ba zan yadda ya musulunta ba?" "A malam, duk wanda ya zo zai musulunta ka rabu da shi." Na ce, "Me yasa?" Ya ce, "Kasu je su cike mana kafin mu zo." Sai na zaunar da shi, na ce, "Wannan duk da musulmi ne, to wa'azi ya same ni. Ai aljanna, in duk mutanen duniya na farko na ƙarshe za su yi Allah abin da yake so ya sa su aljanna, sai an samu sauran space. Kabarin ka ma fa in kai bawan Allah ne, iya ganin idan ka shine faɗin sa. A buɗe ma fili yanzu ka kalli iya idanka, to inda idan ka ya tsaya, ka san dai sai ya wuce lambu. To haka kabarin ka zai zauna. Shi sa mu dage mu zama mutanen kirki. Wallahi ko kayi abin da ba daidai ba, kana nan zaka zo ka mutu. Kuma in ka mutu Allah zai ma hisabi akan abin da ya same ka. Kuma abin da ka mutu kana yi shi za a tashe ka. Kuma Allah yana da adalci, in ka rayu akan abu, Allah ba zai bari ka mutu akan wani abu daban ba. Muna da malami, wani malam Abdullahi Yan Kaba, ya mutu satin da ya wuce ko sati 2. Ga karatun Qur'ani, ga ibada, yana tahiya ya rasu. Yana tahiya. In ka zo cikawa, Allah sai ya baka damar ka cika da kyakkyawar cikawa. Amma me zai ja wannan shine imani da aiki na gari. Duk wata hayaniyar duniya ka batta. Inda rayuwar take, wal akhiratu khairun wa abqa, akwai lahira kuma ita ake nema. Kuma ita lahira ba ruwan Allah da talaucinka ko arzikinka, mulkinka ko rashin mulkinka, kyanka ko rashin kyanka. Duk wani abu da ka sani kalkalin duniya ba ruwan Allah da wannan. Inna akramakum indallahi atqakum, inna Allaha alimun khabir. Allah sa dukan mu yan aljanna ne. Abu na huɗu, na uku, anna salatul khawfi taktalifu an salatil amni kayfiyatan wa ada'a. Ita sallar tsoro ta saba da sallah ta gida da ake a cikin aminci, yadda ake yin ta da kuma yadda ake sauke nauyinta. Tunda ga ai wannan ba haka muke yin sallah a gida ba, ko ba haka ba? Ko kuma a cikin aminci. Yanzu idan ka tafi Kaduna za ka yi sallah raka'a biyu ta tafiya, ai biyun kawai za ka yi. Amma na kaga ana rabawa, ana rabawa, ana nuna ga yadda za a yi saboda maslahar yaƙin dan kakkafirai su zo su cutar da mu. Shi sa kullun sai kun ringa dakon kakkafirai su cutar da mu.
Yanzu mai jefa mu a cikin bala'in Boko Haram da ditiri da waye, duk makiyanmu ne fuska tsara mana. Kawai muka hau kai, shikenan mun shiga cikin bala'i. Abu na huɗu, jawazul amali fi salati li maslahatiha aw li maslahatin ya'tabiruha ash-shar'u. Ya halatta a ɗan wani aiki a cikin sallah don gyaran sallah ko kuma don wani abu da shari'a ta yadda da shi, kamar yadda ake a sallar tsoro. Wannan hadisin shi ma an kafa hujja da shi akan wajibi ne a sallar jama'a. Sannan guda biyun da aka raba, ba wacce za ta yi, ba wanda zai sallama sai ya gama sallarsa. Tunda wannan bayan manzo Allah ya ɗaya da su, sai suka cika ɗaya suka yi sallama. A nan gurin ya halatta kafin liman ya sallama kai ma kai sallama a halin tsoro. Abu na bakwai, annal imama huwa awwalu man yusallim min as-sala. Musani fa liman ne yake fara yin sallama kafin wani yayi. Abu na takwas, ana son musulmi su ringa ɗaukan dabara da tsaro don kar a zo a cutar da su. Sannan mu sani, abu na tara, wannan kalar sallar tsoron ta saba da wata magani a baya, haka ne ko? To dama na ce Imam Ahmad ya ce shida ko bakwai, Ibn Hazm ya ce ta kai 14. Abu na 10, ya halatta jawazu mufaraqatil Imam limithli hadha al-uzr. Da irin wannan uzurin babu laifi a me a ƙyale liman a ji wani abu daban wanda shari'a ta yadda. To wannan kuma yana nuna husnu tanzimil Islami wa adalatihi, kyawun tsarin musulunci da adalcinsa. Muna gane ha? Mala ya ce ikhtalafa al-ulama'u fi sifati salati al-khawf ala aqwalin kathira. Malamai sun yi saɓani akan sifar sallar tsoro, maganganu da yawa. Amma sai ya ce warrajihu, magana da tafi daidai, tafi rinjaye, anna kullu hadithin warada fiha yu'malu fiha bi mawdi'i. Dukkan hadisin da aka wata kala ta sallar tsoro, to za a yi wa irin wannan kalar ne a irin gurin da ta dace. Wa yake da ikon ya nuna wannan? Shine shugaba. Muna gane kuwa? Kuma wannan ya ce maganar Imam Ahmad da Ibn al-Qayyim, kuma Imam San'ani ya ce wannan magana ce mai kyau. Kowace sifa da halin da musulmi suka tsinci kansu, kowace sifa da halin da musulmi suka tsinci kansu. Duk me su ake nuna mana? Ba a barin sallah ta bar lokaci. Kar ka yadda. In a cikin jirgi kake, ya za ka yi? Sai ka yi sallah akan kujerar jirgi. Akwai ban ɗaki a ciki, sai ka shiga kai alala, sai ka ringa mai ima'i. In kana tsaye ka ga haka kake. In za ka yi ruku, ka ɗan rinkufa kaɗan, ka ɗago, ka yi zikirorin da ake. In za ka tafi suja, sai ka sunkuya sama da yadda ka yi na ruku, ka ɗago, ka ƙara koma, raka ɗaya kenan. Sannan sai ka yi ta biyu, sai ka yi sallama. Shi san kana tafiya da mutane, ko lokacin da muka tafi aikin hajji, ba mu je Saudiya ba sai lokacin da rana ta fito, rana kursinta ya fito. Amma tun da aka zo dab ake cewa to lokacin sallah yayi, amma mutane da yawa ba su sallah ba sai da rana suka yi, saboda mu sani. Kar ka bari lokacin sallah ya fita. Ko karatun Qur'ani kake, kar ka bari lokacin sallah ya fita ba kai ba. Balle kana kallon film ko kana kallon ball ko kana wasan what ko karta ko wani abu. Laifi ne mai girma. Shi sa malamai suka yi saɓani, wai mutumin da ya bar sallah har lokacin ta ya fita, menene matsayinsa? Wasu suka ce ya aikata kabira. Ita kuma kabira sai ka batta Allah zai yafi ma ƙanana ya saka a aljanna. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Lala mun gano nan? Amma waɗansu malaman suka ce a'a, duk wanda ya bar sallah guda ɗaya da gangan lokacin ta ya fita ba da wani uzuri na shari'a ba, to yayi ridda. Da haka yanzu abin da zai kare shine kalmar shahada. Aka ce me hujja? Suka ce manzala sallama ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum salata, sai ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum sala faman tarakaha faqad kafar. Tsakanin alƙawarin mu dake tsakanin mu da kowa da kowa shine sallah. Al'ahdu alladhi bainana wa bainahum salatu, duk wanda ya bar sallah ya zama kafiri. Suka ce to kun ji ɗaya hadisin Abu Dawud. Hadisin Muslim kuma ce bainar rajuli wa bainash shirki wal kufri tarku salah. Mutum tsakanin sai zama mushriki ko ya zama kafiri shine ya bar sallah. To wannan ya batta. Kar kai wasa da sallah. Ganin mutum yana sallah musamman a cikin jam'i, wannan alama ce ta imani, alama ce ta imani. Kar ka yadda ka zama daga cikin bayin Allah da suke wasa da sallah. Allah ya sa muna daga cikin masu da sallah. الحديث السادس والخمسون بعد المئة عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف.
Fasafafna saffaini khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal adu bainana wa bainal qibla. فكبر النبي صلى الله عليه وسلم وكبرنا جميعا، ثم ركع وركعنا جميعا، ثم رفع رأسه من الركوع ورفعنا جميعا، ثم انحدر بالسجود والصف الذي يليه، وقام الصف المعخر في نحر العدو. فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم السجود وقام الصف الذي يليه انهدر الصف المؤخر بالسجود وقاموا، ثم تقدم الصف المؤخر وتأخر الصف المقدم، ثم ركع النبي صلى الله عليه وسلم وركعنا جميعا، ثم رفع رأسه من الركوع ورفعنا جميعا، ثم انحدر بالسجود والصف الذي يليه الذي كان مؤخرا في الركعة الأولى، فقام الصف المؤخر في نحور العدو. فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم السجود والصف الذي يليه انحضر الصف المؤخر بالسجود فسجدوا ثم سلم وسلمنا جميعا. قال جابر: كما يصنع حرسكم هؤلاء بأمرائهم. Wannan hadisin da cikarsa Muslim ne ya kawo shi. Imam al-Bukhari ya kawo wani ɓangaren sa. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin a cikin Kitabul Magazi, babu gazwati zati riqa. Muslim ya fitar da shi a Kitabu Salatul Musafirin wa Qasriha. Da haka kamar yadda Zarkashi ya faɗa, cikarwar hadisin nan da wato hadisin nan ya kawo shi a ciki haka, to Muslim ne ya kawo, amma Bukhari ya dan ambaci wani ɓangare da gare shi. Bari na fassara hadisin saboda lokaci, sati mai zuwa sai mai bayani. An karɓo hadisin daga Jabir, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na halarci sallar tsoro tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace fasafafna saffaini khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai muka yi sahu biyu a bayan annabi. Sahu ne guda biyu, ga manzon Allah a gaba, ita kuma wannan kalar. Mutane sai suka kasu gida biyu. Da Allah mun gane? To manzon Allah yana gaba, kaga nan ba ba kowa a gurin makiya ba, haka ne? Yawwa. Sai ce wal adu bainana wa bainal qibla, su kuma kafirai makiya suna tsakaninmu da tsakanin alqibla. Ya kenan? Nan ga annabi sallama a matsayin limami, nan ga sahu na ɗaya, nan ga sahu na biyu, sannan kuma su kuma wannan suna ɓangaren alqibla. Da Allah mun gane? Kaga suna fuskantar su kenan. An gane? Thumma raka'a wa raka'na jami'an. Fa kabbara annabi sallallahu alaihi wasallam wa kabbarna jami'an. Sai manzo Allah ya kabbara Allahu akbar. Kaga sai karatu, bayan an gama karatu kuma sun raka'a wa raka'na jami'an, sai manzo Allah ya ruku'u, sun ma gaba ɗaya sahu biyun sai suka yi ruku'u. Muna gane ha? Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, sai manzo Allah ya dago kansa da ruku'u, wa rafa'na jami'an, mu sahu biyun gaba ɗaya sai muka dago. Thumma hadara bisujudi, daga nan manzon Allah sai sun kuya yayi sujjada. Wasaffu alladhi yalihi, da sahun da ke dab da shi. Kaga sahun baya su banda su a sujjada. Mun gano wannan sifar? Yalla muna gane ha? To sahun baya na biyun shi ko bai yi sujjada ba, ya dago dai da ruku'u ya tsaya. Wa qama as-saffu al-mu'akhkharu fi nahri al-adu, sahun bayan nan sai zama shi yake fuskantar makiya, yana gade ga ko kan sahabbai su sujuda gaba ɗaya su fada musu. Kaga suna towa kawai sai su tsallako su tare su. Na Allah an gane ko? Yawwa. Falamma qada an-nabi sallallahu alaihi wasallam sujuda, yayin da manzon Allah ya gama sujada guda biyu, kaga an yi raka'a da. Wa qama as-saffu alladhi yali, sannan sahun da yake jikin annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya miƙe. In hadara as-saffu al-mu'akhkhar bis-sujudi, kawai su kuma sahun bayan su ma sai suka yi sujuda. Kaga da annabi da sahun farko su kuma suna gadi kenan. Allah ya sa mun gane. Yawwa. Wa qamu, suka miƙe bayan sun gama. Thumma taqaddama as-saffu al-mu'akhkhar wa ta'akhkhara as-saffu al-muqaddam. Dan haka sahun nan na baya da suka gama sujuda sai suka dawo gaba. Muna gane? Sahun nan na gaba su kuma sai suka koma baya. To bayan manzo Allah ya gama karatu, thumma raka'a annabi sallallahu alaihi wasallam wa raka'ana jami'a, yayi ruku'u mu muka yi ruku'u. Thumma rafa'a rasahu min ar-ruku'i wa rafa'na jami'an, ya dago kansa daga ruku'u a raka'a ta biyu mu muka dago gaba ɗaya duka sahun kenan ko? To thumma hadara bisujudi was-saffu alladhi yalihi, sai kuma nan manzo Allah yayi sujuda da sahun da yake bin sa. Wannan sahun da yake bin sa ai da shine na ƙarshe. To amma in shi fara yin sujuda kuma sai ba fassara ma ya ce ma alladhi kana mu'akkaran fi rak'ati al-ula, sahun da yake shine na baya a raka'ar farko, yanzu a raka'a ta biyu shine ya fara yin mai, ya fara yin sujada. Fa kama safful mu'akhkhar fi nahuril adu, to wannan sahun na baya Wanda da shine na farko, shi ma sai ya tsaya a tsaye yana fuskantarwa abokan gaba. Falamma qada an-nabi sallallahu alaihi wasallam as-sujuda was-saffu alladhi yali, manzo Allah na gama yin sujuda da sahun da ke bayansa, wanda da shine sahun baya can ko, to da suka gama sujuda, in hadara as-saffu al-mu'akhkhar bis-sujudi, sahun baya wanda shine na farko su ma sai suka yi sujuda. Fasajadu, suka yi sajada. Thumma sallama nabi, thumma sallama sallallahu alaihi wasallama. Daga nan tunda sun gama sujuda gaba ɗaya sun zauna, sai manzo Allah ya musu sallama. Sai sallama, yana yin sallama, wa sallamna jami'an, mu duka sai muka yi sallama. To ita kuma wannan kalar ta kenan. To ka san musulunci bai ba komai ba, ba abin da addinin musulunci ya bari. Abin da ake so shine ka karanta addini. To abin da ya kamata mu shine sati mai zuwa idan mun zo sai mu karanta abin da hadisin yake koyarwa, sannan sai mu shiga kuma kitabul janaiz. To za mu shiga babun littafin wato jana'iza, mutuwa da sauransu, da sallah da binnewa da wankan gawa, duk za mu ga yadda ake yi. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.